Yan uwa, a kwanakin baya na ba da code **21* number waya, sai ka sa hash, code ne wanda zai baka dama ka datse duk wani kira da ke shigowa cikin wayar budurwarka. So don haka a wannan bidiyon ne mun zo muku da application wadda za ka iya amfani da shi ka saurari duk wani voice wadda budurwarka suka yi tare da saurayinta, sannan kuma a faɗa maka sunan saurayin nata wadda suka yi voice nan tare da shi. Don haka idan mace ce ke ma da something, idan kina so ki gano saurayinki da wata budurwa yake waya, don haka za a faɗa miki sunan budurwar, kuma sannan za a tura miki duk wani voice wadda suka yi tare da shi. Don haka kafin mu wuce ga bidiyon, idan yau ka fara zuwa, kada ka manta da following da liking da share ɗin bidiyon nan domin yan wada su amfana. Na gode matuƙa sosai da sosai. So a wannan bidiyon class ne wadda muka organize ɗinsa, muka buɗe class wadda za mu yi koyarwa ta hanyar application da za ka iya amfani ka saurari duk wani waya da ke shigowa cikin wayar budurwarka, sannan kuma faɗa ma sunan wannan wadda suka yi tare da shi. Don haka za mu yi amfani da application ɗin. Na san mutane dama sun ji an ce application ne, su zata application ne wanda za ka iya shiga cikin Play Store ka je ka yi downloading application ɗin, ko kuma ka shiga App Store. Don haka wannan application ne wanda ya saba doka ta Apple Store ko kuma ya saba doka ta App Store. Don haka ba za ka samu wannan application din a cikin Play Store ko ka same shi App Store ba. Don haka application ne wanda yake da dama, dole sai ka san inda zaka je ka ɗauko application din da kuma yadda zaka yi amfani da shi. Don haka mun buɗe class wanda za mu koyar yadda zaka yi amfani da application din, sannan kuma already muna da application din a tattare da mu, za mu tura ma. Da farko ka yi install din application ɗin nan guda biyu ne zuwa guda uku. Na farko wanda zaka yi install ɗinsa akan wayar budurwarka, sannan na biyu zaka yi install ɗinsa akan wayar budurwarka wanda zaka yi hiding din wani application din, zai ɓoye shi, bata sata gano cewa da kowane application ɗin da yake na muryarta yake tura wani ba. Don haka kuma idan ka sa application ɗin, zai goge duk wani voice ɗin da suka yi da wannan saurayin nata, kuma ba tare da ta sani ba za a yi recording kuma a tura ma, sannan a faɗa maka har sunan wanda suka yi. Don haka application kuma na uku shine wanda zaka install din a wayarka, wanda zai na tura ma duk wasu bayanai, kai kuma zaka na shiga kana saurara kana jin duk abin da suka yi hira da wancan saurayin. Don haka idan kana buƙatar shiga wannan class din namu, ka shiga cikin bio ɗina a TikTok kake kallon bidiyon nan, za ka ga WhatsApp number ɗinmu, sai ka mana magana. Idan kuma kana kallon bidiyon nan a YouTube ne, ka duba description nan bidiyo, zan ajiye number, sannan kuma zan ajiye shi akan screen ɗin nan. Haka kuma idan a Facebook ne ma zan ajiye shi akan screen, sai ka yi sauri ka ɗauka. To don haka yake mana magana. Amma class ɗin nan ba za mu yi shi kyauta ba, kuɗi za a biya mu koyar da duk wannan process ɗin, domin wasu application ɗin dole sai mu mun je mun biya kuɗi za mu sauke su, ko kuma mu je mu samo su, su ma mu samu muku su mu tura muku. Don haka muna buƙatar a biya kuɗi. Don haka kuma kuɗin class ɗin nan da za a biya shine ₦5,000. Idan ka ji kana da sha'awa, kana son a koya maka wannan abun, kana da matsala dangance da irin wannan, don haka kawai ka mana magana. Idan ka mana magana, kawai ka ce Abdul Kimiyya TV, na zo a koya mun dangane da yadda zan gano budurwata da wa take waya. Wannan shine. Don haka ni kuma zan tura maka yanayin processes ɗin, misali yanayin yadda ake biyan kuɗi da kuma irin dokokinmu wadda za mu gudanar da aiki. Don haka kawai tsaye tsaye sai ka sa kuɗi, sai ka mana screenshot, sai ka tura. Don haka sai mu ci gaba da koya maka yadda abin zai kasance. Idan kuma ka san kawai ka kira ne don gaisuwa don wani abu, da Allah ka yi haƙuri, saboda babu damar da za a samu wannan lokacin da za a amsa gaisuwa da wani waye da shauransu. Na gode matuƙa sosai da sosai. Idan bidiyon nan ya fantar da kai, ya amfana da kai, kada ka manta da follow da liking ɗinsa da share ɗinsa domin yau da su amfana. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.